Waɗanda suka yi karatu akan town planning da sauransu, in aka zo yanzu yadda ake fitar da kwata, haka ake fitar da kwatocin kashi, ana networking nasu, ana kai su to water board za a ce ko kashi board. Haka akwai ma'aikata da duk kashin gari yake taruwa, sai a je ana gyara, ana matse shi, ana fitar da ruwan, sai kuma aika da shi water board, sai su sake gyara shi, sai su sake dawo muku da shi ku sha. Haka kashi, haka bola, duka. Duk duniyar da aka ci gaba yanzu, da bola da kashi da komai, duk wani sinadari yanzu kewaya shi ake. Yanzu kana kifi, kana kiwon kifi, kana kiwon kaji, kana kiwon shanu ko, to duka su za su rinka samarwa da kansu abinci a tsakaninsu, tsakanin kifi, kaji, shanu. Kifi yana buƙatar kashin kaza, kaza tana buƙata daga cikin sinadaran saniya, ƙashi aje a daddage shi, aje a yo mata abinci. Da haka haka ake jujjuyawa. Duk ilimi ne. Ku tashi ku yi karatu, kar ku zauna haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ka yadda da tayar da matattu, Allah zai tayar da matattu. Ku tuna kissar Annabi Musa. Yaro ya je kashe kawun shi don ya ci gado, tsoho ya ƙi mutuwa da wuri. Aka zo kuma sai je ya ɗauki gawa ya jefar ƙofar gidan makwabta. Aka tashi da rikici. Dattijo cikinsu ya ce, ya za a yi rikici tun daga annabi ya mana karatu daga Allah? A je a faɗa mai mana, Allah ya yi mana jawabi. Aka je, Annabi Musa sai ya ce, to inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, Allah ya ce ku yanka saniya. To da yake Bani Isra'ila akwai lalaci a cikinsu, sai suka ce, a tattakhizuna huzwa? Musa, kuma abin shegantaka ne, muna neman fatawa, tsoho ya mutu, wa ya kashe shi, kuma ana rikici, ka ce wai a yanka saniya? Sai ce, ku yanka dai, Allah ya ce ku ya. Duk suka gama kwalokwalonsu, sai suka zo suka yanka. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai aka ce ku ɗauki naman saniyar ku buge shi. Suna bugun shi, sai kawai dattijo sai ya tashi, sai nuna wannan yaro ya ce, katala ne fulan, wane ne ya kashe ni? Sai kuma ya koma lau, sai kwanta, sai mutu. Sai Allah ya ce, kazalika yuhyillahu al-mauta. Kun ga haka? To haka Allah zai raya matattu. Saboda haka raya matattu gaskiya ne, mu musulmi mun yi imani. Ko kun fahimta jama'a? Wal jannati wan nari. Haka nan kuma imani shine ka yadda akwai aljanna, ka yadda akwai wuta. A yanzu da muke magana akwai aljanna, yanzu da muke magana akwai wuta. Ba wai za a samar da su a kiyama ba, a'a, a yanzu akwai su, suna nan, ka yadda da haka. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan ka yadda da kaddara ta alheri da ta sharri. Kun ji jawabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan bako kenan. Faqala, sai wannan bako ya ce, sadaqta, gaskiya ka faɗi. Thumma qala, sa'annan sai kuma wannan bako ya ce, famal ihsan, to menene kyautatawa, menene alheri, menene kyautayi? Qala, sai ya ce, an ta'amala lillahi ka annaka tara, ka rinka yi wa Allah ayyuka kamar kana ganin Allah. Fa innaka in lam takun tarahu fa innahu yaraka, don kai in baka ganin shi, to shi fa yana ganin ka. Qala sadaqt, sai annabi, sai bako ya ce, gaskiya ka faɗi. Bari ɗan tsaya kaɗan yi mana tsokaci. Kun tuna a cikin karatun littafin nan muƙaddimar da ne muku, wadda daga cikin muƙaddimar muka ji cewa hadisan da Bagawi ke ruwaitowa lafuzzan yana saba wa Bukhari da Muslim, amma kuma ƙarshe sai ce rawahul Bukhari ko rawahu Muslim. Sai aka ce abin da yake nufi yana nufin asalin hadisin ba lafazin ba. Shine nan in kai ka haddace hadisin a baya, za ka yi ta jin wasu 'yan bambance-bambancen lafuzza. Ina fata an gane. Qala fa akhbirni ani sa'a, sai kuma wannan bako ya ce, to ba ni labarin tashin duniya, yaushe duniya za ta tashi? Don wannan tambayar ta yi yawa. Haka Allah ya ce, thaqulat fis samawati wal ard, sai ce amma la ta'tikum illa baghata wa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa. Ma'ana wannan tashin duniya kowane ɗan adam abin ya buwaye shi. To ba haka ba, mala'iku ma haka.
Aljanu ma haka, ba haka ba, har dabbobi. Manzo Allah ya ce kullum gari ya waye ranar Juma'a, dabbobi sai su yi sakalab, sai sun ga rana ta fito tukuna, sannan sai su saki jiki. Ka ɗauki wannan ya zama maka thesis na digirinka. I kuma za ka gane gaskiya ne. Gari ya waye ranar Juma'a, dabbobi ba sa sakin jiki, saboda a cikin fitra, a cikin nature da Allah ya halicce su a ciki, ya yi programming musu cewa ranar Juma'a ce tashin kiyama. To da kan gari ya waye Juma'a ba sa kazar-kazar, sai sun ga rana ta fito daga gabas, tabbatar to ba yau ba ne. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihi Muslim. Dabbobi, in ji manzan Allah, kuma gaskiya ne, kuma daidai ne. Duk kimiyya kan ta saba wannan ƙarya ne, digirin ka ya lalace. Ina fata an gane. Saboda haka wannan tambayar ta damu kowa, sai mutumin nan ya yi ta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, mal mas'ulu anha bi a'lama biha min as-sa'ili. Ai wanda kake tambaya, wanda ake wa tambayar bai fi wanda ke tambayar sani ba. Ma'ana ba ni kake tambaya ba, ku masu saurare ba kullum ni kuke zuwa ba, mutanen ƙauye ne ake zuwa, to ni ma wannan da ya tambaye ni, ni ma ban fi shi sani ba. Qala sadaqt. Sai mutumin ya ce gaskiya ka faɗi. To sai a ƙara mamaki, a'a, to dama ya san bai sani ba kuma ya tambaye shi, kuma ya ce gaskiya ne. Qala fa akhbirni an amaratiha. To ba ni labarin alamarta. Kun ga amaratiha, alamarta. Hadisin yadda kuka san shi, amaratiha, alamominta. To haka littattafan mutaakhiri da suke. In ka ɗauki Sunan Kubra kana karanta ta Baihaqi, haka za ka yi ta fama da wannan. In ka ɗauki Sahih na Ibn Hibban, Sahih na Ibn Khuzaima, Mustadrak na al-Imam al-Hakim, duk waɗannan littattafan ka ɗauke su ko haka za ka rinka gani riwayoyinsu suna shan bamban da riwayoyin waɗancan ƙudama'u, kuma duk daidai ne, haka suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa, saboda irin waɗannan abubuwan za su faru daga baya, kuma Annabi zai zo yana sake ba da labari. Garin haka sai labarin wancan ya sha bamban da wannan, amma a lafazi, amma a ma'ana duk ɗaya ne. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ba ni labari, to menene alamomin tashin duniya? Qala, sai ce an talidal amatu rabbaha, shine a gabaiwa ta haifi mai gidanta. Wa an taral urata alhufata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fi bunyanil madar. Hakanan kuma a ga al'urata, talakawa waɗanda suke suna yawo da tsiraici, ba wai suna yawo tsirara tsirara fitik ba, waɗanda saboda talauci ya ga riguna ne a jikinsu, ana ganin al'aurarsu. Alhufata, saboda talauci suna yawo da ƙafafuwansu hafi, ma'ana babu wani takalmi a jiki. Jam'i shine hufat, hufatu, mufradi shine alhafi, wanda yake yawo kafa ba takalmi, saboda talauci ba sa sa takalmi. Ri'a sha, waɗanda suke kiwon ƙananan bisashe, awaki suke kiwo saboda talauci. Amma sai a ga waɗannan mutane sun wayi gari sun zama masu kuɗi, sun zama masu iko, sun zama masu iyawa. Ya tatawaluna, suna tserereniya wajen tsawaitawa. Ku kiyaye wannan ta'un ɗin tana nuna musabakar juna ne. Wannan ya gida hawa biyu, sai wancan ya ce uku zai, wancan sai taso sai ya ce hawa biyar zai. Haka ya tatawaluna, suna gasa game da me? Game da tsawaitawa fi bunyanil madar, a wajen ginin laka. Asali madar laka ko tubali, ina fata an gane. Qala sadaqt, sai bakon nan ya ce ka faɗi gaskiya, waɗannan alamomi su ne alamomin tashin duniya. Sun talaka, bakon nan kawai sai juya ya tafi. Falamma kana ba'da thalithatin, bayan kwana uku, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzan Allah ya ce da ni: ya Umar, ya kai Umar, hal tadri manin rajul? Ko ka san waye mutumin nan? Yanzu wannan alifin da lamun din na ar-rajul, kai dan nahawu, wani iri ne? Na al'ahad az-zihn. A ma'arifa kan ma'arifa ce dole. Na fata an gane. Hula, mutum ya sa hula, ai dole hula ce. Amma in aka ce maka wace iri ce, sai ka ce kube ko kuma ta tsafi ce.
Abin da ake nema kenan. Bayan kwana 3, ku duba, sai Annabi ya ce, "Ya Umar, hal tadri manin rajul?" To ar-rajul da ya zo nan with a definite article, huh? Ko ka san mutumin? To irin wannan shine sai su ce lil ahad az-zihni, saboda tunanin mutumin dama yana cikin kwakwalwar Umar, kamar abin na damun shi. Annabi na cewa, "Ko ka san mutumin?" Kamar kuna tare da ɗanka, sai wani ya zo, sai kuka tattauna. Da kuka tattauna, sai ka ce wa mutumin, "Da Allah zauna ka jira da wani ɗan nan nawa." Sai ka kewaya, kana dawowa sai ka ga baka ga mutumin ba, sai ka ce wa ɗanka, "Ina mutumin?" Yanzu ya kamata ɗanka ya ce, "Wanne mutumin? Ina mutumin?" Saboda ka bar mai tunanin mutumin a zuciyar shi. To amma in akwai wani kuma ya zo gurin, in ka ce, "A wane, e, ina mutumin?" Kaga shi wannan da ya zo daga baya zai ce, "Wannan mutum? Na bar mutum a nan." Sai ce, "Ni ban samu kowa ba." Don haka, hal tadri ya Umar, hal tadri manin rajul? Ko ka san mutumin nan da ya zo nan kwana 3 yana tambayoyi? Qala qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzan shi su suka fi sani. Allah shi kadai ya sani, sannan sai manzan Allah da shi ma ya san kowaye. Qala, sai manzan Allah ya ce, zaka Jibrilu, wannan Jibrilu ne, atakum, ya zo gurinku ne, yu'allimukum amra dinikum, dan ya sanar da ku al'amarin addininku. To daga wannan ne sai malamai suka ce, to al'amarin addini uku ne. Zan zo zan yi sharhi daga baya. Al'amarin addini uku ne. Duk abin da aka ce addini ne, to dole ne ya haɗa three main components, manyan abubuwa guda uku. Duk abin da aka ce addini ne, dole a samu musulunci a ciki, shine yake da rukunai biyar. Dole a samu imani a ciki, shi yake da rukunai shida. Dole a samu ihsani a ciki, shi yake da rukuni ɗaya. To duk abin da aka ce addini ne, addini, ku kiyaye, to these are the three characteristics, these are the three components of religion. Whatever claim to be religion, dole sai ya haɗa waɗannan. Ku kiyaye jama'a. Na haka in wane ya zo ya ce maka, "Ni mai addini ne," sai ka ce, "Kana yin musulunci?" In ya ce, "A me musulunci? Ka da la ilaha illallah Muhammadu rasul, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, kana da imani kaza, kana kaɗan to kana da ihsani?" In ya ce maka eh, sai ka ce, "To kai mai addini ne." To amma in har aka samu babu waɗannan abubuwan duka, ko babu wasu daga ciki, ko to ba addini ba ne. Saboda haka maratibuddin thalatha, matakai na addini guda uku ne, three steps of religion. Kafin a kira wani abu addini, sai ya haɗa waɗannan abubuwan. Ka kiyaye, duk abin da aka ce addini ne, dole a samu akwai musulunci a ciki. To musulunci yana da rukunai biyar. Dole a samu imani a ciki, yana da rukunai shida. Dole a samu ihsani, yana da rukuni ɗaya. Duk abin da bai haɗa wannan ba, ba addini ba ne. Don haka conflict of civilization and understanding will continue in Nigeria har sai ranar da ko dai ƙasar ta raba kanta, ko aka raba ta, ko kuma Allah ya kawo wata mafita. Domin mu a wurinmu kun ji addini, su kuma in ka je ka same su gaba ɗaya babu magana waɗannan abubuwan a cikin nasu. A ƙarƙashin waɗannan abubuwan, jama'a ku kiyaye, akwai tattali, akwai siyasa, akwai rayuwa. Su kuma a cikin nasu abin da suke kira addini, babu tattali, babu siyasa, babu rayuwa. Shi yasa kullum aka zo zaɓe a Najeriya sai an yi rikici da mu, saboda za mu ce addini ya ce kaza, sai jahilan 'yan boko, 'yan siyasa sai su ce, "Dan me za ku kawo addini a ciki?" A'a, mu addini a wurinmu dole sai ya haɗa waɗannan abubuwan, sannan kuma sai ya shigo da maganar siyasa. To mecece siyasa? Ita ce shugabanci da kuma biyayya shugabanci, leadership and followership. Sannan akwai tattali.
Addini baya cika sai da tattali, maganar kuɗi da sarrafa dukiya, sannan sai rayuwa, ci da sha, aure da sauransu. Don haka hatta aure mu addini ne. To kun ga da wannan ne za ka gane haɗa waɗannan al'ummar a wuri guda, to lallai ne akwai crisis, musamman a ce wani zai rinka zargin wani, kai me yasa zaka ce komai addini ne? Eh, shi yasa ku je ku karanta Malam Yahuza, Allah ya gafarta mishi, a cikin littafin shi Fathul Jawad, a cikin mujalladi na 2, babin jihadi, ka je ka ga abubuwan da Malam Yahuza ya faɗi. Yaya zamantakewa, yaya anguwan musulmi, yaya garin musulmi yake zama, tun daga town planning, musulmi yadda suke katangarsu daban da arna. Duk Malam Yahuza ya faɗi yaya musulmi ke kwalbati, yaya suke kwatoci, yaya kaza. Ka je ka karanta, a nan Zaria ka rubuta littafin yau wajen shekaru 50 da suka wuce ko 60. So these are our values. Waɗannan su ne darajojinmu. Shine addini kunji sai ya haɗa waɗannan abubuwan. Don haka Jibrilu ne ya zo ya karantar da ku al'amarin addininku. Allahu akbar! Ashe wannan yana daga cikin salon karantarwa. Wani malami ya zauna ne wani malami tambaya, ba wai don wancan ya fi wancan ilimi ba, ta iya yiwuwa ma shi wanda ke tambayar ya fi wanda ake tambayar ilimi, kamar yadda ya faru a nan. Jibrilu malamin Annabi ne, amma ya zo ya nemi shi tambayoyi a gaban almajiran shi, domin me? Su ne irin tambayoyin da almajiran suke yi, ko kuma wasu tambayoyin almajiran ba sa yin su, amma an lura suna da buƙata. Don haka yana daga cikin abin da muka tsara, jama'a, ba da jimawa ba za mu fara a makarantar nan. Za mu rinka zama kawai, abin da ya da ban gama zartar da shawara ba, ko za mu sa shi a lasifika, amma za mu sanya mu rarraba mutane lambobin waya daga ko'ina, kuma mu rinka faɗin daidai lokaci wanda yake za mu rinka zama a nan ne, a wani falo ne, abin nan, mu zuba microphone da kamera, sai mu zauna, sai a rinka tsogalo matsaloli imu-imu da muke zaune muna tambayoyi, irin tambayoyin da muka san mutane su ne, ko kuma irin tambayoyin da ya kamata mutane su rinka yi. Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya daɗe da kawo mana wannan salon a cikin ainihin musulunci a ƙasar nan. Gashi daga inda aka samo irin su kenan. Wa ma atani fi suratin illa araftuhu fiha. Manzon Allah ya ce babu wata sura da mala'ika Jibril ya taɓa zuwa min da ita sai da na gane shi a cikinta, illa fi suratihi hadhihi, sai wannan sura. Wato har mala'ika ya zo ya gama wa Annabi tambaya, shi ma Annabi bai gane shi ba sai da ya juya ya tafi. Dan a wata riwaya yana tafiya sai Annabi ya ce, "Kai, ku dawo min da mutumin nan bincike shi, daga ina yake." Shi kanshi Annabi lokacin ya ɗauka mutum ne. Sai da ya juya ya tafi tukuna sai ya ce, "Oh, ashe mala'ika Jibril ne." Shi kanshi Annabi sai daga baya gane. Ya ce duk surar da mala'ika ya rikida ya zo mai da ita yana gane shi ne, amma a wannan sura ya ɗauka wani bako ne. To sai malamai suka ce wannan dalili ne akan kai malami, wanda ya zo maka da siffar da ya zo maka ko to ka saurare shi. In ba haka ba, wannan ya zo da siffar da ɗalibai ba su saba ba, kuma Annabi bai gane waye ba, amma sai mu'amalance shi haka. Haka Malam Bakar Gumi yana karantar da Taisir Al-Aziz Al-Hamid, wata ran a falon shi wani yaro ya zo ya ce, "Kai kafiri ne." Malam Bakar Gumi ya ce, "To ya zan musulunta?" Sai ya ce, "Ka ce la ilaha illallah." Sai malam ya ce la ilaha illallah, na musulunta. Sai ya ce, "To shikenan." Ya ce, "Shikenan, zauna can." Zafin kai ne kawai na 'yan 1970s da 80s. Daga baya ya zo ya gane shirme. Malam ya kai shi Jami'ar Islamiyya can Madina. Ya dawo har yana karantawa a nan Kongo lokaci, ban san yanzu. Hadha hadithun sahihun, wannan hadisi ingantacce ne. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Muslim ya fitar da wannan hadisi a lamba ta 8, jama'a, a cikin ainihin babu bayanil imani wal Islami wal ihsan. An Ubaidillah ibn Mu'adh al-Anbari, daga Ubaidillah dan Mu'adh al-Anbari, an abihi, daga mahaifin shi, an Kahmasin, daga malam Kahmas, kamar yadda ka ji riwayar a cikin ainihin Sharhu Sunna. Amma a cikin Sharhu Sunna kaga ga Kahmas a cikin riwayar ko, amma babu ainihin wato Mu'az, wane ne? Ubaidullahi dan Mu'az al-Anbari. Madadin shi sai aka samu wa? Sai aka samu Yazidu dan Harun, dama tabakar su ɗaya. Ina fata an gane, wannan wani kanikanci ne na malaman hadisi.
To kun ji Imam al-Baghawi da ya gama takhrijin hadisin haka ko, sai ya ce akwai saura, sai ya ce wattafaqa, amma da Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi ala ikhrajihi min riwayati Abi Huraira, akan cewa Abu Huraira kuma ya fitar da hadisin. Kun ji yadda abin yake, jama'a. Riwayar da Bagawi ya kawo mana a Sharhu Sunna daga wa? Daga Abdullahi dan Umar, daga Umar, sai ce akwai irinta ko shigenta a cikin Muslim. Amma sai kuma ya ce Bukhari ya ruwaito, Muslim ma ya sake ruwaito wannan hadisin, amma kuma a nan ba daga Umar ba, daga Abu Huraira. Wannan riwaya tana nan a cikin ainihin Sahihil Bukhari, ina fata an gane. A ainihin wato babu su'ali Jibrilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haka kuma Imamul Bukhari ya sake ruwaito wannan riwayar daga Abu Huraira a cikin tafsirin Suratul Luqman. Muslim kuma ya sake ruwaito ta a cikin ainihin Sahihi Muslim a gaban wancan riwayar. Ita ce hadisi na 9. Hadisi na 8 daga Umar, hadisi na 9 daga Abu Huraira. To jama'a, yanzu ga Sharhu Sunna din za ku fara ji. Zai fara sharhi. Daga cikin sharhin shine yana ka tarihin sahabbai. Sai ya ce wa Umar ibn al-Khattab, shi Umaru dan Khattabi da kaji a cikin hadisi, ibn Nufail, shine Umaru dan Khattabi dan Nufail. Kun ji sunan kakan Umar. Abu Hafsin, ane mishi laƙabi da baban Hafs, ma'ana Hafs zaki. Zaki yana da sunaye da yawa. Daga cikin sunan zaki akwai Hafs, baban zaki. Aka ce ba don komai ba saboda jarumta, don tun yana yaro sa'a bai taɓa ka da shi ba. Da ya zo ya shigo musulunci kuma ba a taɓa ganin wallan shi ba, har ta kai Annabi ya ce idza salaka Umaru fajjan salaka shaitanu ghairahu. Idan Umar ya bi wannan titin ko shaidan aljani baya ganin Umar, baya ganin shi ba, amma shi sai canza layi. Maza sun biyo. Annabi yana zaune, yarinya tana dindifa ranar sallah, tana dindifa. Annabi ya juya baya, ya kalli bango, ya rabu da ita. Abubakar na shigowa ya ce a mizmaru shaitan fi bait Rasulillah, gogen shaidan, muryar shaidan a gidan manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce la da'aha, rabu da ita. Lita'lama al-yahud anna fi dinina samha, Yahuda su san addinin mu ba tsanani. Gashi yau ranar sallah, sai ya ce yau ranar musulmi ce, ranar shakanin musulmi ce, rabu da ita. Umar na shigowa bai ce komi ba, sai ta kwashe kayanta ta gudu. Sai manzo Allah ya dariya ya ce dama duk wanda akwai dan shedanci shedanci baya zama. Sai ta kwashe kayanta ta gaba. Shi Umar bai ce komi ba. Shi yasa ran da ya zama khalifa ya ce to yau wani zai ce mun shiga uku. Ya ce saurara. Ya ce na zauna gaban manzan Allah, manzan Allah ya ga irin yadda nake da zafi da kufulowa, manzan Allah bai taba min nasiha in saurara ba. Na zauna gaban Umar, Abubakar haka. To ta iya yiwa wani ya ce yau na zama khalifa, yau mun shiga uku. Umar ya ce ko ɗaya, kowa ya kwantar da hankalin shi. Amma duk wanda yake tunanin yana da ƙarfi saboda haka zai zalunci, to mai rauni ne a wurina, dan zan danne shi in cire zaluncin ne. Duk wanda yake tunanin rago ne mai rauni amma yana da gaskiya, to mai ƙarfi ne a wurina. Na haka Umar ba ruwan shi da wasa. Allah asarte shi ne president, ba shi da bodyguard, ba shi da security agent. Sai je bayan gari ya kwance shi yana hutawa, ba ruwan shi. Me kuke so? Wutar lantarki an baku, ruwa an baku, kai ka gama aiki an baka fancin ka ba a cinye ba, kuɗin raran man fetur ba a cinye ba, abin da aka cinye ba komai, ba wanda aka cuta. Don haka ina ruwan shi da wani? Sai ya je bayan gari kawai, sai ya tada kanshi a gindin bishiya, ya ɗora kafa shi ɗaya kan ɗaya kawai yana hutawa da la'asar, ba ruwan shi da kowa. To me za ka kashe? In ka kashe me zai maka? Me tare maka da? Ran nan ya naɗa gwamna Amr ibn al-As a Misra. Sai ɗan gwamnan shi a can Misra yana taka mutane, yana wulaƙanta mutane, in kai abu ya daddalla maka mari. A gyara court, a ce His Excellency ya yi, yana cin mutuncin mutane, ɗan gwamna ne. Sai ba Yahude Dan gwamnan ya daddalla mai mari, ya ci zalin shi, sai ya taho. Yana zuwa Madina, ya zo bayan gari, sai ga wani a kwance, sai ɗauka bawa ne ma, ashe shi ne mai ƙasar gaba ɗaya. Kaga wauta ta mutumin ƙauye, sai sa kafa sai harbe shi, ya ce, "Tashi mu je ka kai wurin mai gidanku." In kai shugaba ne, ka karɓi wawanci na mutane, ka yi a hankali. Madadin Umar ya dalla mai mari, ya hura usur, kwamishinan 'yan sanda ya zo, sai cewa kake nema? Ya ce Umar. Sai ya ce ni ne. Bai hudan na ya ce sai in mare ka, an ce ka kai wurin shugaban kasa, talaka da kai. Ce ni ne. Me faru? Me aka yi maka? Sai bai huda ya fashe da kuka, ya ce kai ne Umar? Ya ce ni ne Umar. Sai musulunta. Wallahi sai janye karar shi, sai musulunta. Ya ce yanzu kana nan a irin wannan halin, amma ba gwamnan ka ba, ɗan gwamnan ka yana wulaƙanta mu, kuma ana ganin su ne suke wakiltar musulunci. Waɗannan su ne salaf jama'a, waɗannan su ne malaman farko. Ba riga ba ne, ba rawani ba ne, ba carbi ba ne, gaskiya ce kawai. Shi yasa the last gwamnati ta salafiya da aka gani a duniyar Najeriya ita ce 200 years ago da ta zama established. Almost 100 years ago makiyan mu Turawa suka kawar da ita. Don haka ba mu san ɗanɗananta ba, da mun san ɗanɗananta ba za mu rayu ba sai da ita. Ba a sani ba. Ba Yahude ne, kuna ji, ba Yahude. Ka je ka karanta littafin marigayi Malam Yusuf Ibrahim Sokoto Bauchi, Gwamnatin Adalci a ƙarƙashin Umar. Duk wanda yake son littafin ya zo, akwai shi a makarantar Nana. Gwamnatin Adalci a ƙarƙashin Umar, ka je ka karanta. Manzon Allah da kanshi Allah nuna mai Umar zai kafa gwamnati kuma zai yi jaruntaka. Manzon Allah ya ce ban taɓa ganin jarumi irin shi ba. Wannan shine Umar ɗan Khattab. To saboda haka jama'a kun ji, shine Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Al-Qurashi, ba Ƙuraishe ne, samfarera ba Ƙuraishe ne. Al'adawi, kuma ɗan ƙabilar Banu Adi. To kar ka ruɗe, kama a ce Bahaushe ba Zamfare. Zamfaranci Hausa ne, Zamfarawa Hausawa ne. Ba Fulatani ba Daneje, shikenan kawai. Don haka ba Ƙuraishe Al'adawi, Bani Adi. Amma haka zo kan Annabi fa, sai ka ji an ce ba Ƙuraishe Alhashimi. In aka zo kan Abubakar fa, sai a ce ba Ƙuraishe Attaimi. In aka zo kan Usman fa, sai a ce ba Ƙuraishe Al'amawi. Duk Larabawa ne, Ƙuraishawa, kakansu ɗaya, amma kuma sai aka yi ta reshe saboda zaman gari da zaman ko'ina. Kutila sanata 23, an kashe Umar shekara ta 30 na ta 23, ina fata an gane. Wa huwa Ibnu 63 sana, a lokacin shekarar shi 63, fi Zulhijja, a watan Zulhijja. Ku duba da kyau ku gani, duk wanda aka kashe daga cikin khalifofin musulmi ko suna ɗiban gaflan musulmi ne. An tafi aikin hajji ne suka zo suka kashe shi, saboda sun san lokacin akwai ƙarancin sahabbai a gari. Haka kullum shi yasa Allah yake cewa khudhu hidrakum. Usman ma ba a kashe shi ba sai lokacin aikin hajji. An yoɗe an tafi Madina, su kuma sai suka zo suka a Makka, sai suka zo suka makalkale a ƙauyukan da ke kewaye da Madina, suna tabbatar da yanzu an kusa hawan Arafa, saura kwana kaza. Don haka kowa ya tafi, gari ya rage mata ne da yara, sai 'yan kaɗan da ba samu zuwa ba, sai suka afko. Haka suke yi. Shi yasa Allah ya ce khudhu hizrakum. Ku lura da kyau, ku natsu da kyau, ku lura yadda suka yi mana da Malam Ja'far. Allah ya tsine musu albarka, shi kuma Allah ya gafarta mishi. Ba su zo da azahar ba, ba su zo da la'asar ba, ba su zo da isha ba, saboda an tashi karatu. Sai yaushe? Da asuba. Haka suka yi wa Umar da asuba a cikin watan Zulhijja, suka zo suka kashe shi. Ina fata an gane. Sannan in za a turo kisan, ba a turo babban mutum, ba a turo wani babba, sai a turo wani faka-fake. Ma an kama shi an kashe, banza ce ta kori wofi.
Idan ya nasara ya kisan, daga baya sai a ɗaukaka darajar shi, sai a mai da shi kaza. Ka je ka ga har hoto suka zana 'yan Shi'a akan website ɗinsu na Abu Lu'lu'atal Majusi wanda ya kashe Umar. Ga hoton shi nan, sun yi hoton jarumi akan website, akan intanet, sun sa Baba Shuja'uddin, Baba Gwarzon Addini, saboda shi ya kashe Umar. Saboda haka musulmi ku rinka lura, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Allah yana maimaita mana jiya da shekaran jiya, bara da bara waccan. Allah yana maimaita mana abin da ya faru ne, ba wani sabon abu da zai sake faruwa. Qala Ibn Shihabin, al-Imamu Ibn Shihabin yake cewa waliya 10 sinina, ya ainihin yi sarauta shekaru 10. Hajjaha kullaha, duk waɗannan shekarun ya je aikin hajji. An fahimta jama'a? Duk waɗannan shekarun ya je aikin hajji. Jama'a, kuna fahimta da kyau? A nan za mu saurara insha Allahu ta'ala, sai dai barin ɗan yi mana tsokaci. Kar ka ji an ce ya yi shekara 10 yana milki kuma duk shekara ya je aikin hajji, kai ma ka zama ciyaman a local government ɗinmu ka ce duk shekara sai ka je aikin hajji, za ka raya sunna Umar. Kana da hali? Ko kun fahimta? Don irin waɗannan labaran muna karo da mutane ne, sai ka ji mutum ya ce yana so ne yadda Umar ya kashe rayuwar shi a mulki yana zuwa aikin hajji, shi ma sai ya je hajji duk shekara. Ana duban wadata, ana duban yanayi, ana duban yadda al'amari ya kama. An fahimta jama'a? Kamar yadda da dama yanzu kowane malami wai sai ce kowace shekara sai ya je aikin hajji, saboda wai shi malami ne. Wai sai ce ya karanta a tarihin malam wane, malam wane wai duk shekara yana zuwa aikin hajji. A yana da hali, kai kana da hali? Kai zuwa kake ka bi ofishin wane, waya kake ɗauka kana bugawa na kana zubar da girmanka. Zuwa kake ofishin hukuma alhazai kullum kana zawarcin kujera. Shi kuwa malam wane da ake bada labari mai hali ne, kamar Al'imamu Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin sai ka ji an ce kowace shekara yana zuwa aikin hajji. Ibn al-Mulaqqin mutumin ƙasar Masar ne, mai kuɗi ne. To yanzu kai kana da kuɗi? Ku dubi waɗannan abubuwan jama'a, saboda waɗannan abubuwan za ku ji na ba da muhimmancin bayani a kansu, suna neman su zame mana fitina ne jama'a. Duk shekara jama'a, yau shekara ta 3 ban je aikin hajji ba, wai har waya ake bugo min wai lafiya? Na ce a lafiya kalau. Bana wata mas'ala da ta taso, wani har yana roƙo na, "Malam, dan Allah ka shirya ka tuwo aikin hajji mana." Na ce mishi wallahi ba da hali ne. Sai ce, "A haba malam, haba malam, yau ina gwamnatin jihar Kaduna?" Na ce me haɗa da gwamnatin jihar Kaduna? Ni ba ma'aikaci ba ne, ba ni da hali. Sai yana mamaki. Sai na ce kuma ko ina da hali ba shine priority na ba. Na je hajji ta farilla, na je na ta nafila, na yi nafila, na yi, na yi, na yi. Sai na da buƙata, in babu buƙata ba zan je. Ko kun fahimta jama'a? O to in ba ni da hali, to ina gwamnatin jihar Kaduna? Zan je wurin gwamna? Mutunci na yi zube? Zan je wurin hukuma alhazai ana min kallon banza? Me haɗa ni da farilla ce? Ba farilla ba ce. Ko ban taɓa zuwa ba, ba farilla ba ce. Don yanzu muka karanta, ko baka taɓa zuwa aikin hajji ba, ba farilla ba ce, sai kana da hali. To in baka da hali ba farilla ba ce. So da haka kar ku kallafa wa kanku. Kar ka ji an ce Umar yana zuwa aikin hajji duk shekara, ka ce to kai ma duk shekara. Dan haka sai ga duk shekara malamanmu duk sai sun tafi umara, sai sun tafi aikin hajji. Ina suke da kuɗin? Ina suke samu? Wannan yana da alaƙa da irin nau'in ƙuri'a da kamfen, ina da alaƙa da irin gwamnatin da za a zaɓan mana. Yana da alaƙa wallahi. Ku daina ganin cewa wai kujerun a madadin mutuncinku ne, kujerun a madadin abincinku ne, kujerun a madadin kaza ne. Malaman suna ji suna gani ba za su iya magana ba. Haka nan kai kuma baka da hali. Ga admission za a baka a Libya, ga admission a Misra, ga admission a Saudiya, baka da hali. Shikenan sai ka haƙura, sai ka dogara ga Allah. Wato kar ka zama daga cikin waɗanda za ka kallafa wa kanka. Sakamakon haka ka je kana bara. Baka sani ba mai yiwa gobe kai Allah zai mayar mana ka zama mana babban malami. To in ka zubar da mutuncin ka tun kana yaro, in ka zama babban malami, ina za ka iya mana jagoranci? Yanzu Najeriya tana tafiya towards revolution ne.
2005 wani malami na a jami'a yake cewa revolution ne ake tafiya towards, ya ce amma ba a san wanne iri ne zai faru ba. Yana karantar da mu wani course na human resource management. Ya ce ba a sani ba. Sai nuna ne ya ce ko su Ustaz ne masu addini, ko mu ne 'yan secularism, ko kuma yaya ne? Ya ce ba a sani ba. Haka ne. Baka ji abin da Obasanjo ya faɗi ba shekarun baya? Ya ce za a yi revolution a Nigeria, kuma yana fatan ya zama daga cikin agencies of change. To kaga wannan wasiƙar da kuke ta muƙabala a kai tana ɗaya daga cikin abubuwan da za su fara shaidawa. Bom ne ya dasa ya fara tashi da shi, ya karye mai kafa ɗaya ne, don haka yana da bakin magana da hannun rubutu. To idan har irin su Obasanjo sun yadda za a yi canji, to canji waɗanda za su yi shi ko sai sun shirya, sai sun shirya. Revolution ne Allah zai kawo ta hanya annabi. Don haka da ya fito duniya ko kuji, mahaifiyar shi ta ce sai ta ga wani haske ya fito daga gabanta haka. Kun ji ɗaya? Sai ya haskaka mata, ta ce har sai da ta ga fadoji manya-manya a ƙasar Sham. To lokacin ba malamai ba annaba, ba ta san me fassara ba, ba ta san me abin ba. Sai da annabi ya girma ya fassara. Na ɗaya kenan. Na biyu, a daidai ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da wutar Kisra ta mutu. Su mutanen Farisa da suka bibiya suka buga ƙasa, sai suka gano an haifi wani babban mutum ne. To amma waye? Sai su kasa ganowa. Wutar kuma ta shekara 1000 ba a bata ta mutu ba, amma ran nan sai da ta mutu, sannan sai ta sake tashi. Sai suka buga ƙasa, don suna bugun ƙasa, sai suka gane gabashin nan an yi wani abu. To amma me suka kasa ganewa? Shine wanda zai canji ya zo. To ka duba, wata ran sai annabi ya ji ana kalankuwa, ya ji ana goge a nesa, sai ya shirya zai tafi. Yana cikin tafiya sai ji bacci ya kama shi, sai kwanta a cikin gona a daji. Sai da asuba sanyi ya tashe shi, sai ya farka. Me yasa? Allah yana ta tsare shi ne dan kar ya zama akwai wani guba, akwai wata kazanta a jikin shi. Daga bayan ya zo ya fara wa'azi, a ce a ka ne mana wa'azi da kai ba mai rawar kwambe ba ne, kai dubi kafarka duk ta lankwashe. Ko kun fahimta? Don haka ba annabin da aka taɓa wa gori shi ɗan iska ne. Ba a taɓa wani annabi sai dai a yi mishi gori. Dubi Annabi Salihu: "Ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha." Salihu, kai da muke fatan zaka zama shugaba masu bautar gunki, kuma ka zo ka ce atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Kai kuma da muna sare zaka zama shugaba. Saboda mai malamai suka ce saboda sun ga salahiya, sun ga nagarta. Na haka a matsayinka na ɗalibin ilimi ka kiyaye mutuncinka, baka san me Allah zai mai da kai ba. Ko kun fahimta jama'a? Ka je ka zauna da tsohon shugaban ƙasa Shagari, ka ce baka tarihin Abubakar Gumi. Makarantar su ɗaya. Ya ce ko garin rogo ne Abubakar Gumi zai sha ba siga, bai taɓa roƙonsu ba. Daga baya sai gashi Allah ya mai da shi abin da ya mai da shi. Me kake tunani da ba roƙo ba, sata garin rogo ya taɓa yi? Yanzu suka ji shi yana tafsiri sai su ce ƙaryar banza, bayan ka gama shanye mana abin. Yanzu akwai abokanmu sun zama professors. Akwai wani takadari ne muna makaranta baya bari a zauna lafiya, yanzu professor ne. Na gan shi wai da wani tabarau yana wani na tsikare ne shi, kada Allah gafara, bayan kun gama mana iskanci a makaranta zaka ce professor a ina? Ko kun kaga irin wannan ko yana da illa, yana da alaka da abin da zaka yi. Me Shagari ya faɗi daga ƙarshe? Shagari ya ce baya haɗuwa da fargaba sai ya ga Abubakar Gumi a ofis ɗin shi yana shugaban ƙasa. Ya ce in ya ga Abubakar Gumi gaba ɗaya sai rikici, saboda ya san wannan ba buƙatar shi ta kawo shi ba. To na yi wani abu ne, to me? Shagari da kanshi ya faɗa. Saboda haka ka kiyaye, ka daure, ka sha gari ba su ga kai ma, baka san maiwa gobe kai ne kaza ba. Ina fata an gane. Jama'a, muna da wa'azi an jima ƙarfe 9 insha Allahu ta'ala a makarantar Imamu ta su Malam Nuhu Tajuddin a Tudun Wadar Zaria insha Allahu ta'ala. Nan Malam Sunusi Khalil zai zo insha Allah.
Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren Talata ne da ya daidai da daren 14 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, daidai da 16 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 12 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, mun karanta hadisi na biyu, hadisin da ya fi shahara da cewa hadisin Jibril, wanda mala'ika Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a surar mutum, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai shaida shi ba. Ya rinka tambayoyi dangane da matakai na addini. Matakin farko ya tambaya dangane da cewa menene musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana cewa musulunci shine ainihin kalmomin shin shahada da kuma ainihin sallah, azumi, zakka da hajji. Sannan menene imani? Annabi ya bayyana rukunan imani shine yadda da Allah, da yadda da littafan Allah, da manzannin Allah, da kuma yadda da ranar lahira, da yadda da mala'iku, da yadda da ƙaddara alherinta da wadda take sharri ce. Ya tambaye shi cewa menene kyautatawa? Ice kyautatawa shine ikhlasi, wato ka tsarkake ibadarka ga Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Amma idan ba ku manta ba, Imam al-Baghawi ya kawo mana wannan hadisi tare da dalilin da ya sa asalin Abdullahi dan Umar ya ruwaito wannan hadisi. Mun ji cewa fitina ce ta faru a ƙasar Iraq. Ita ƙasar Iraki tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rinka nuna ta, yana cewa biha yatli'u qarnu shaitan, daga nan ne ƙahonnin shaitan za su fara bullowa. Dukkan fitintunu da musibu waɗanda suka faru a cikin addinin musulunci gaba ɗaya daga ƙasar Iraki suka fara ainihin tasowa, sannan suka barbazu duk ga inda suka barbazu. Fitina ta khawarijanci, fitina ta ainihin abubuwan da suka shafi shi'anci, rafidanci, ƙadariyanci, mu'tazilanci, duk waɗannan fitintunu da suka ɓarko wa addinin musulunci suka waye gari suka zama bala'i har zuwa yau, asalinsu daga ƙasashen ainihin Iraki suke tasowa. Akwai wata gaba wadda in mun zo kanta zan yi mana darussa na musamman akan ƙasar Iraki insha Allahu ta'ala, domin yana daga cikin darussa da ake ba da muhimmanci dangane da aƙida, tarihin ƙasar Iraki da kuma alaƙar ƙasar Iraki da fitintunu da bala'o'i waɗanda suke mamaye duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Mun karanta wannan hadisi a inda muka ji cewa fitina ce ta taso ta musun ƙaddara. Aka samu wasu mutane suna cewa sam babu wata aba ƙaddara, duk abin da kaga ya faru Allah bai tsara wannan abu ba, bai san da shi ba, ya faru ne san da ya faru sannan shi ma Allah ya san da shi. To wannan aƙida ba a taɓa jinta a wurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, katsam sai aka ji ta a cikin wasu 'yan baya. Shine sai aka samu wasu daga cikin ɗaliban ilimi sai suka ga cewa da su tsaya suna ainihin tantama iliminsu bai kai ba, sai suka shirya takanas suka tafi aikin hajji. Suka je ba su yi gamdakatar sun haɗu da wanda suke fatan su haɗu da shi ba cikin malaman sahabbai. Suka dawo suka gangaro Madina, suka zo sai Allah ya haɗa su da Abdullahi dan Umar. Da suka zauna suka yi mishi tambayoyi, algafata malam, wasu mutane ne gashi sun bullo wurinmu suna cewa innal amra unufun, al'amarin Allah sanda abu ya faru lokacin shi ma Allah ya fara sanin abu, ina gaskiyar wannan magana? Ya ce waɗannan mutane ɓatattu ne, kuma in ka haɗu da su ka ce ni ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Domin mutum ba zai taɓa samun ainihin wato imani na gaskiya ba har sai ya imani da ƙaddara. Shine sai kawo hadisi daga baban shi Sayyidina Umar har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Da waɗannan tattaunawa da aka ji. In ba ku manta ba, na ɗauko wata matsala mai matuƙar muhimmanci da nake bayani a kanta, ita ce duk abin da aka ce addini ne, to dole ne ya zama yana da matakai guda uku. Matakin farko shine a samu musulunci a cikin duk abin da aka ce addini ne. Mataki na biyu, a samu imani a cikin duk abin da aka ce addini ne. Mataki na uku, a samu ikhlasi, shine ihsani game da duk abin da aka ce addini ne. Waɗannan su ake kira maratibuddin athalatha, matakan addini guda uku. To inda za ka kwantar da hankali, duk lokacin da magana ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba, in ya ce shi ma yana da addini, sai ka ce a cikin addininka akwai musulunci? In ya ce menene musulunci, sai ka ce cikakkiyar sallamawa ga Allah. Zai iya ce maka eh, sai ka ce to cikakkiyar sallamawa ga Allah tana nufin ka sallama wa Allah a wurare biyar. Ka sallama mishi dangane da kalmar shahada wadda take ɗauke da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ka sallama mishi game da sallah, azumi, zakka da hajji. Akwai wannan a cikin abin da kake da sunan addini? In ya ce eh, sai kuma ka ce sannan dole a samu imani. To me ake nufi da imani da Allah? Sai ka kawo waɗannan rukunai. To sa'an nan sai ka ce mishi dole kuma a samu ihsani, shine tsarkake ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan su ake kira matakai na addini, saboda daga ƙarshe mala'ika Jibril mun ji ya ce haza Jibril atakum yu'allimukum amra dinikum. Jibril ne ya zo ya karantar da ku al'amarin addininku. To duk abin da za a kira shi addini dole sai ya samu wannan. To kun ga daga nan ne za ka gane gaskiyar magana Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce inna dina inda Allahil Islam, musulunci ne kaɗai addini a wurin Allah. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kuka ga Bagawi ya yi sharar fage da waɗannan irin ayoyin waɗanda ke tabbatar da cewa musulunci ne kaɗai addini. Don haka bayan musulunci babu wani abu da za a kiraye shi addini. Duk wani abu da ake da sunan addini in dai ba musulunci ba, sunan shi son zuciya. Shi yasa Allah kullum yake cewa annabi wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna, kar ka bi son zuciyar waɗanda ba su san Allah ba. Na haka duk abin da ba Islamu ba ne to son zuciya ne. To shi yasa musulmi ake kiransu zuwa ga su guji son zuciya. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fayadillaka an sabili, sai wannan son zuciya sai ta raba ka daga hanyar Allah. Saboda haka a cikin addinin musulunci ba bin son zuciya, sai sallamawa, sai bin umarni. To mun ji daga cikin siffofin da Malam Yahaya ɗan Ya'mar ya rinka siffanta Abdullahi ɗan Umar waɗannan mutane. Ya ce waɗannan mutane waɗanda suka ƙirƙiro wannan bid'a suna da bibiyar ilimi, suna da binciken ilimi. Ko mun fahimta jama'a? Wannan yana daga abin da zai tabbatar maka da wato ɗan bid'a yawan ilimin shi kai ya dame ka, yawan littattafan shi kai ya dame ka, yawan digirorin shi kai ya dame ka, iya larabcin shi, iya hadda shi ta Alkur'ani da duk waɗannan. Domin gashi ka ji waɗannan mutane ɓatattu ne, zindiƙai ne, sun kafirce, sun fita daga addinin musulunci, amma kuma ka ji gashi wannan tabi'i ya kwatanta su da cewa suna bibiyar ilimi, suna neman ilimi keke da keke. A ƙarƙashin wannan, kar ka yi mamaki don ka gan shi ya haddace Ƙur'ani kuma ya ɓata. Kar ka yi mamaki ka gan shi ya iya karatun hadisi ya ɓata. Kar ka gan shi ya iya karatu kaza ya ɓata. Kar ka gan shi yana da professorship ka ce ya ɓata. Babu mamaki, domin ɓata wani abu ne daban, ilimi kuma wani abu ne daban. Na'am, gaskiya ilimi yana ɗaya daga cikin hanyoyin shiriya, amma kuma ilimi ta wani ɓangaren yana daga cikin hanyoyin ɓata. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin. Baka ga wanda ya maida son zuciyar shi a bar bautar shi ba, sai Allah ya batar da shi a bisa ilimi, ta hanyar ilimi shi kuma ya bata. Saboda haka kai a hankali, ilimi ɗaya ne daga cikin hanyoyin shiriya, kamar yadda kuma yaka iya zama ɗaya daga cikin hanyoyin ɓata. Kenan in ka fahimta, shi ilimi kamar ruwan sama ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani. Ruwan sama sai ya sauka akan maɗaci, sai maɗaci ya ƙara ɗaci. Wannan ruwan saman kuma sai ya sauka akan gwanda, sai ta ƙara daɗi.
Ya sauka akan rake sai ya ƙara zaƙi, ya sauka akan gwaiba, ya sauka akan kaza, duk sai Allah ya ce yusqa bima'in wahidin, ruwa ɗaya ne. To don haka babban abu da ake nema shine ilimi ya zo tare da tsoron Allah. Idan ilimi ya zo tare da tsoron Allah, shine kaɗai yake samun haske kuma yake taimakon mai shi. Na haka kullum ka rinka roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙare ka da ilimi, ya ƙare ka da tsoron Allah. Sannan kuma na daga cikin hanyoyin da ilimi zai maka albarka ko ka rinka tsayawa akan ilimin malaman farko, saboda shi an gwada an tabbatar da gaskiyar shi. Duk wani ilimi kuma an gwada an tabbatar da ƙaryar shi da ɓatar shi. Malaman farko ilimin su ya takaitu ne a ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna. To duk wanda ilimin shi ya takaitu a tsakanin Ƙur'ani da sunna ba zai bata ba. Ana nan a daidai lokacin Sarki Ma'amun, sai suka je suka faso littattafai na ainihin falsafa, aka zo aka fassara su. Da aka fassara su, sai aka yi ƙoƙarin kawar da ayoyin da ake fahimtar tauhidi ta hanyar su, sai aka kawo ilimin falsafa aka ce ya tsaya a matsayin wannan. To amma sai ya zama abin ba zai yiwu ba a ɗauko ilimin kafirai kai tsaye a ce za a kare ilimin musulmi na tauhidi. To sai aka yi ta ƙoƙarin gyara shi wai ilimin, har ya dawo ya zama mandiki, har aka dawo aka yi ta rairaye shi, har ya dawo yana ce mishi ilmul kalam da sauransu. Duka dai kashi har abada, wanke kashi da sabulu baya mai da shi ba kashi ba. Shine in aka samu kashi guda gashi nan ya bushe zindime mai wanda wani ƙato yayi, sai aka samu sabulu Dettol aka yi ta wanke shi, aka yi ta wanke shi, ya wanku subul, sai ya santsi ya zama ɗan siriri. Har yanzu menene shi? Haka suka yi wa ilmul falsafa. Suka je suka ɗauko ilimin kafirai, sai suka cire Ƙur'ani da sunna a wajen tauhidi, sai suka ce a fahimci ilimin tauhidi ta wannan hanyar. Su kan sai suka ga abin ya yi tsanani, shine wai sai aka je aka yi ta rage mai ƙarfi, ya zama ilimin mandiki, har ya zo ya zama abin da suke kira ilmul kalam. Shi yasa gaba ɗaya sai suka waye gari sun ruɗe, suka yi ta kalmomi ba irin na musulmi ba. Da suka zo mutuwa suka yi ta samun kansu a cikin takaici da mamakin taya aka yi ma suka samu kansu a wannan hanyar. Waɗanda Allah ya wa gamdakatar daga cikinsu suka dawo suka rungumi Alƙur'ani, suka rungumi hadisan Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa mawaƙi ya ce: "Fama hara man yuhda li hadi Muhammadin walasta tarahu qari'an sinda nadimi." Wanda duk ya bi shiriya Annabi Muhammad ba zai ruɗe ba, ba za ka gan shi bayan ya tsufa cikin gigici da kuma tagumi ba. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Al'imam al-Baghawi zai fara aikin nashi wanda ainihin ya faro mana, shine sharhu sunna. Ya gama ruwaito sunna, yanzu ya mana sharhinta. Na daga cikin sharhin da ya mana, mun ji ya ɗan kawo mana kaɗan daga cikin tarihin waɗanda suka ruwaito hadisi. Sannan sai kuma ya ce qauluhu, maganar da shi Yahaya ɗan Ya'mar a cikin hadisin yake faɗa wa malamin shi Abdullahi ɗan Umar, ya ce ya taqaffaruna ilma, mutanen nan suna ainihin takaffurin ilimi. Menene takaffurin ilimi? Ay yattabi'una atharahu, suna bibiyar gurabun ilimi duk inda ilimi yake, wa yatlubunahu, suna neman shi. Wa taqaffur, malam ya ce abin da Larabawa suke kira taqaffur, tatabbu'u athari shay, bibiyar gurabun abu, duk inda abu yake ka rinka bi kana lalubo shi. Wannan yana daga cikin adalci da malaman Ahlus Sunna suke yi tuntuni. Kun ga inda ba Ahlus Sunna ba ne su Yahaya ɗan Ya'mar, kasantuwa waɗannan mutane sun ƙirƙiro bid'a, sai a ce kuma jahilai ne. Idan mutum yana da ilimi ko ya saba maka ko ka yi recommending ilimin, sannan kuma sai ka faɗi saɓanin da ke tsakanin kai da shi ko kuma inda matsalar shi take. Amma in kai condemning ilimin a halin akwai ilimin, to duniyar zamaninka ko duniyar da za ta zo bayanka za ta tabbatar da cewa ko dai kai jahili ne ko kuma mai son zuciya ne. Na'am, ko dai kai jahili ne, dama baka san ilimi ba, don haka ba za ka iya tabbatar da ilimi ba, ko kuma kai masani ne amma hassada da son zuciya ta sa ka ga ilimi ka ce babu ilimi. Da haka in kuka karanta mafi girma daga cikin littattafan tarihin malamai wanda Al'imamu Zahabi ya rubuta, Siyaru A'lamin Nubala, za ka ga kalmomi na adalci a ciki. Ko da Imamu Zahabi zai tabbatar da cewa wane ɗan bid'a ne ko wane bamaguje ne ko wane kaza ne a cikin littafin shi, Sai ya yi mishi kirari da gwargwadon irin baiwar da Allah ya mishi ta kimiyya da fasaha ko ta ilimin addini, sannan sai dai kuma ya ce ala ma huwa kaza kaza fihi, tare da cewa akwai kaza kaza, amma sai ya tabbatar da cewa akwai ilimin tattare da shi. A yau da muka waye gari, ahalis sunna da yawa ba a yi musu tarbiyya irin ta sunna ba, sai zama ahalis sunna ma da yawa yau in kana tare da su to kana da ilimi, in baka tare da su kuma baka da ilimi, ba su ma san ina kai ilimi ba. Wannan yana daga cikin musiba da ta samu ainihin ahalis sunna. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa qawluhu innamal amru unufun, da ainihin wato Yahaya dan Ya'mar ya ce waɗannan mutane suna cewa al'amarin Allah unuf, wato ma'ana unuf shine mai yuridu musta'anaf, wato al'amarin Allah sanda ya faru sannan ne Allah ya fara sanin shi. Kun gane? Yanzu ne abu ya faru, to shi ma Allah yanzu ya fara sanin shi, kafin abin ya faru wai Allah bai san shi ba. Lam ya taqaddam fihi qadarun, wato kaddara bata gabaci wannan abu ba, Allah bai tsara shi ba, Allah bai san da shi ba kafin ya faru. Wala mashi'a, kuma son Allah bai gabaci abun ba, Allah bai da wani ra'ayi akan abun, ko yana so ko baya so, ko ya tsara ko ya sani. Abin da suke nufi da kenan innal amra unufun. Sai malam ya ce yuqalu, ai kaga a Larabci ana cewa raudatun unuf, raudatun unuf, wato gona wadda take sabuwa, fresh gona wadda ta zama sabuwa ba a taba ta ba, sai ka ganta lib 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 lib, ta yi yabanya, ta yi kyau, to sai a ce unuf. Me ake nufi? Wato wadda bai gabata an taba taba ta ba. Ko kun fahimta jama'a? Idza lam tur'a, in ya zama ba a taba kiwo cikinta ba, a taba yankarta ba. Wa anafu shay, in aka ce anafu shay, ina fata an gane, awwaluhu, farkon abu. To kenan me ake nufi da cewa innal amra unufun? Waɗannan mutane da suke cewa innamal amru unufun, al'amarin Allah unuf, abin da suke nufi wai Allah bai san komai ba sai san da abin ya faru. Wannan kalma ita kanta ta isa ainihin ta zama mummunan alkaba'i. Qauluhu, maganar da kuma ainihin wato ainihin Abdullahi dan Umar ya ce, ai maganar da shi mala'ika Jibril yake cewa annabi, fa akhbirni an amaratiha. Yanzu Bagawi yana gutsutsuro mana kalmomin hadisin ne yana fassara mana, shine yana daga cikin sharhu sunna din da ya faɗi. Fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari an amaratiha, ai alamatiha, amara din alama, an gane? Yuqalu amaru ma baini wa bainaka kaza, akan ce alamar da ke tsakanina da kai kaza. Wa amaratu ma baini wa bainaka, ana iya cewa amaru kuma ana iya cewa amaratu. Malam ya ce bilha'i, ana iya karantawa da ha babba, amma ba ha babba yake nufi taka ta karatun allo ba, takuri yake nufi, yana nufin bilha'i wa ghairil ha. Ko kun fahimta? Domin asalin takuri, takuri da haƙuri dukansu asali ha ne, ɗigon ne kawai ya bambance su. Waɗannan ɗigge-ɗiggen daga baya aka yi su. Don haka asali Larabawa yadda zai iya cewa ha ha, haka zai iya cewa ta ɗin ma ha. Don haka sai kaji ya ce bilha'i, ana iya karantawa da ha. Me yake nufi ha? Takuri. An gane? Ita ce ta marbuta. Hausa ce fa. Abinda ake nufi da kuri shine round. Ta kuri, ta kuri, ta wadda ta kewaya, ta guje. To menene guje? Buɗaɗɗe. Karatun allo da Hausa ake ai, shi yasa ka ji suke cewa allo an bakin wofi. Da kuka zo ba ku yi karatun allo ba, ku sababbin Izala, sai kuka ce wai ba kyau a ce an bakin wofi. A'a, mu mun yi karatun allo. Cikakkiyar Hausa ita ce ka ce allo an bakin wofi. Me ake nufi da wofi? Kai abin da ka ɗauka wofi banza, baka jin Hausa. Shine Hausa dictionary ka yayi kaɗan. Wofi yana ɗaukar banza, wofi kuma yana nufin empty. To dubi ainun, alu an bakin wofi, wai an bakin wofi wanda yake wofantacce ne daga rufewa, saboda ainun ɗin iri biyu ce. Akwai alikafa, alikafa rufaffiyar ainun, to akwai ainun kuma buɗaɗɗe, shine sai a ce an baki, to wofi buɗaɗɗe. So amma da aka zo farkon Izala sai aka ce ana zagi a Ƙur'ani. Ba zagi ba ne.
Ko kun fahimta? Hausa ce wofi. Wofi yana ɗaukar banza. Wofi.